Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka, babi na 16. Saboda barcin da ban samu jiya sosai da daddare ba, ina zuwa shimfiɗar da Ahmad da yayi barci, ni ma sai na bingire baccin ya fara fisgata. Sama sama na ji kamar ana kiran sunana a saman kaina. Dishi dishi na buɗe idona kafin na ji ana taɓa ƙafata guda ɗaya. Da sauri na miƙe zaune, har wuyan rigana yana ɗan ja ya yage kaɗan. Ido huɗu muka yi da ya Ishaq da ke tsaye a kaina, yana sanye da riga da wando sukuku na zaman sauƙaƙƙu na zaman gida. Mutsutsuke ido na yi kafin na fara ƙoƙarin saukowa daga kan gadon. Lokaci ɗaya ina faɗin, "Ina kwana?" Amsawa da lafiya lau kafin ya ce, "Ina abin karyawan mu fa?" Ina ƙoƙarin gyara ɗaurin ɗankwalina na ce, "Yana kicin." Juyawa zai fita lokaci ɗaya yana faɗin, "To Fa'iza, sai na faɗa miki abin da ya kamata ki yi, da kika gama sai ki shigo mana da shi ciki ko?" Daga haka ya fice, ni ma sai na mara mishi baya. Shi ya koma sashensa, ni kuma na faɗa kicin. Na samu babban faranti na haɗa komai, na nufi ɓangaren sa. Yau ma ba kowa a falon, sai dai duk sun yi kaca-kaca da kwanukan da suka yi amfani da shi jiya. Bayan na sauke na hannuna, na duƙa ina tattara na jiya, na kwashe na kai kicin, na dawo ɗaukan jug da ƙananun kofi. Shi kuma da ya fito daga cikin bedroom ɗinsa. Yana gani na ya ce, "Yauwa Fa'iza, wai me kika yi mana na karyawa ne yau?" Kaina na ƙasa na lissafa masa, baki ya taɓe kafin ya ce, "Zee kuma ta ce faten dankali take so da safen nan." Kallonsa na yi kai tsaye lokaci ɗaya ina faɗin, "Akwai dankali, sai a yi mata." Da sauri ya ce, "Yauwa, hanzarta Fa'iza, in dai yau bata ci abin da take so ba rigima za ta dinga yi min." Ko ƙala ban ƙara cewa ba, na fice. Ina zuwa kicin sai da na yi wanke-wanke, sannan na fere dankalin na ɗora mata. Ko a raina ban ji haushinsu ba. Sai nake ganin ma ai taimako ne yayi, yana min alfarma ya bani wajen kwana, sannan yana ci da ni duk da ya jingine aure tsakanina da shi. Kafin na gama ya leƙo kicin ɗin nan ya fi sau uku. Ban gama ba yana faɗin baya son rigiman Zee. Ina gama na juye mata kula na kwasa na kai mata. Ina shigowa ya karɓa na hannuna lokaci ɗaya yana faɗin, "Fa'iza, taya ni ɗauko sauran, yau mulki take ji ba za ta iya fitowa ba." Ta ce, "Kin san mun sha gajiyan hanya," da yake ta fi sabawa da tafiyar jirgi ita. Ni dai ban tanka masa ba, da yake ma ba duka maganarsa na ji ba, yana gaba ni kuma ina bayansa da farantin kayan karyawansu har zuwa cikin bedroom ɗinsa na saman kafet ɗin na sauke komai. Ita amaryan tana naɗe cikin blanket. Ɗakin na bi da kallo, komai gashi nan a ƙasa, hatta kayan da suka cire. Kayan Zee ɗin ta bakinsa duk gasu nan a zube a ƙasa. Ƙila wajen ɗaukan wani abu ne ta zazzago kayan ƙasa. Ni dai kaina na ƙasa, ban iya jure ganin Ishaq ya sunkuya yana mata magana a kunne ba. Miƙewa na yi zan fice, da sauri cikin ɗan ɗaga sauti ya ce, "Ki tsaya ku gaisa da Honey mana, Fa'iza." Dawowa na na durƙusa nan gab da ƙofa, sannan na ɗago ina kallon ta. Ita ma lokacin ta ɗago, amma rabin jikinta yana jikin ya Ishaq ne. Da sauri na maida kaina ƙasa ina faɗin, "Ina kwana, ya baƙunta?" Cikin yanayin magana ta hannu ta ɗaga min kafin ta juya ta ce, "My honey." Ni dai zan riƙa ɗaga mata hannu. Ka san ban iya magana cikin ihu ba. Murmushi yayi ba tare da yayi magana ba, sai ma karan hancinta da ya ja yana faɗin, "Kin gani ko? Ga abin da kika ce kina jin ci nan. Fa'iza ta yi miki, ki taso mu karya. Kin san na yi ma Daddy alƙawarin zan kula da ke sosai." Ƙasa ƙasa suke maganar, ina jin tashin dariyansu. Ta ƙasan ido nake kallon su, shi ya tallafo ta ta miƙe tsaye jikinsa. Daga ita sai wata rigar bacci fara, iyakar ta gwiwanta, sannan shara-shara ce ana ganin jikinta. Ni dai ƙafafuwansu na gani a gabana da yasa na yi saurin miƙewa ina faɗin, "Sai an jima." Ina jin ta tana faɗin, "Honey, ita ta yi dinner ɗin jiya, ka tabbata ba order ɗinsa ka yi ba?" Ina ji yana gaya mata da gaske ni na yi, da ƙarfi ta ce, "Hai," sai kuma ta koma ta ce, "Sorry Fa'iza ko?" Ta faɗa tana kallon sa, sai ya ɗaga mata kai. Ƙara kira na sai da ƙarfi, sai da na dakata fitan na yi juyo ina amsa mata. Tana jikinsa har lokacin, ni kuma sai na yi ƙasa da kaina. Cikin maganarta da sanyin muryarta ta ce, "Kina ji na?" Sai na ɗaga mata kai, da sauri ta ce, "You are good in cooking. Mean honey, please help me. Ka faɗa mata da Hausa zai bani wahala." Ina jin sautin dariyarsa lokaci ɗaya yana faɗin, "Fa'iza, abin da Honey take nufi shine kin iya girki sosai." Baki ta washe tana gyaɗa min kai, na yi mata martanin murmushinta. Ban ce komai ba, ta kalle ni ta ƙara kallo na. Ina gaban su ne shi yasa na ji abin da take faɗi. "Honey, amma baka ce min matarka cousin sister ɗinka ce dad ɗinka ya aura maka ita ba." Da kai yayi mata magana cikin ƙara bayyana mamakinta. Ta ce, "So me yasa ba kwa kama da juna? In fact she is black and," sai ta kasa ƙarasa ta tsaya tana kallo na. Ni kuma sai na kauce maganin su, idanuwana suna kallon kwalliyar kafet ɗin da ke ɗakin.
Kai tsaye Ishaq ya ce, "Kuma ga ta mummuna ko? Haka kike son ki faɗa ko?" Sai ta rufe baki alamun ta ji maganar ta mata girma. Gira ya ɗaga mata kafin ya ce, "Yes, ki faɗa kanki tsaye, ai ba ƙarya kika yi ba, Fa'iza ba ta da kyau." Yes, cousin sister ɗina ce, amma da dad ɗinmu da nata baban the same father suka haɗa, uwa kowa da tasa. Shi yasa zaki ga muna da bambanci sosai da su. Ina jin ta tana faɗin "Okay." Daga nan ni ko ƙara tsayawa jin su ban yi ba. Na fice daidai yana ce mata, "Shi yasa kika ga su Amir ba sa kama da ni, ita suka ɗebo gaba ɗaya. Amma na san soon kin kusa haifa min masu kama da ni honey." Tashin dariyansu na ji, ban ko tsaya ba sai da na koma ɗaki, sai kuma na san maganar ta bata ɓata min rai ba. Ko me ya je ya dawo, wanda bai san daraja ta ba ne ya taya ta suka tozarta ni. Saboda na kauce ma tunanin kayan su Amir da ya fara taruwa, na kwashe na kai baya na fara wanki. Ina yi ina tilawar karatun Ƙur'ani a cikin raina, bana so kuma tunani ko damuwa su shiga raina. Na gama wankin kenan ina shanya, sai gashi ya leƙo cikin shirin fita, sai tashin ƙamshi yake yi da key ɗin mota a hannunsa. Gaya min yayi za su fita, sai yamma za su dawo. Na yi musu fatan dawowa lafiya. Har ya juya sai kuma ya dawo yana faɗin, "In kin gama wankin nan Fa'iza, ki shiga sashe na ki gyara, saboda kin san Zee bata saba kowane aiki a can ma 'yan aiki gare ta suke mata komai, ɗakin duk ya hargitse. Ki ɗan kintsa mana shi kafin mu dawo." Ba tare da wata damuwa ba na amsa mai, ya juya yana faɗin na kula da Ahmad. Ya leƙa sai ga har lokacin bai tashi ba. Suna fita ba daɗewa na gama wankin na koma cikin gida. Ɓangaren sa na shiga kamar yadda ya ce na gyara. Hatta da rigar bacci da fan da bra ɗin ta bata ɗauke ba. Nan ta watsar da su, ni na tattare komai na gyara. Na kwashe kwanukan da suka yi amfani da shi na kai kicin. Na zo na share ɗakin, na yi goge-goge. Na fesa turaren ƙamshi, na rufe masa sashensa, na koma ɗakina. Na yi alwalan sallar azahar. Bayan na idar Ahmad ya tashi da rigima. Ni kuma ban wani ci abinci ba, sai na haɗa tea na bashi nono na ba ruwa sosai a ciki. Na ji daɗin jin jikinsa da dama, yau ya fara dawowa da kuzarinsa. Yunwa ce ta kusa min illa, ya sa na tashi na dafa farar shinkafa na ci da manja da yajin da Yaya Asiya ta zo min da shi, muka kwanta bacci. Sai la'asar na tashi, bayan na yi sallah na goya Ahmad na faɗa kicin. Jollof ɗin kuskus na yi da kifi, saboda a cikin cefanen da Jamal ya kawo har da kifi. Sai na ɗebi naman jiya da ya rage na yi musu farfesu da shi. Kafin magariba na gama komai, lokacin Haruna ya ɗauko su Amir daga makaranta. Sai da suka cire kaya muka yi sallah, sannan na zubo musu abinci suka ci. Anam sai tambaya ina Dada yake, shi da sabuwar ummansu. Na ce sun fita amma yanzu za su dawo. Wasa wasa sai wajen 9 da wani abu suka dawo. Lokacin ma ina koya Amir haruffa ne. Anan kuma suna ta wasa da Musti. Suka shigo, suna ganin su suka tashi suka nufe su gaba ɗayan su suna musu oyoyo. Ita ta ɗaga Musti, shi kuma ya ɗaga Anum, sai ya rungume Amir. Su da yaran sashen suka shiga, sai na miƙe na shiga kicin na kwaso musu abincin su na bi su da shi. Sun baje a falo, yaran suna ta wadaƙa da ice cream da su sweet har da gasasshiyar kaza. Zidin tana zaune gefen ya Ishaq, har kafaɗansu na dukan na juna, tana magana a waya, sai dai ba Hausa take yi ba, sannan ba Turanci ba, kamar dai Fullanci. Na sauke farantin hannuna na miƙe kenan ya kira ni. Na dawo na durƙusa a gabansa, ya tambaye ni abin da na dafa. Na gaya mai, ya juya yana kallon ta da ido, suka ma juna magana. Naga ta tashi tana wani rangaji, har lokacin tana magana cikin shagwaɓa ta shige ciki, shi kuma kamar sauna ya bi ta da kallo. Ni kaina na kalle ta ballantana shi. Ahmad ya tambaya, na ce yana bacci, sai cewa yayi me ke damun yaron nan ne, barcinsa ya fara yawa fa. Ni dai ban ce komai ba, na tashi na fice bayan na ce ma Amir su zo su kwanta da wuri saboda makaranta gobe. Falo na koma na tattara musu littattafan da jakunkunan su, na kai musu ɗakin su, na gyara musu inda kowanne zai kwanta, na fito musu da kayan barcin su. Na yi ta jiran su har 10 ta wuce suna tare da su, sai kawai na wuce ɗakina na je na duba Ahmad, sai sharan baccinsa yake. Haka kawai na kasa bacci ba tare da 'ya'yana sun kwanta ba. Ban samu nutsuwa ba sai da na ji hayaniyarsu a falo. Na fito falon. Amir na yi ma faɗan me yasa ba su zo sun kwanta da wuri ba. Sun san gobe suna da makaranta. Anim ya kalla yana faɗin, "Umma, Anim ce ta ƙi tasowa." Ina kai kallo na wajen ta wani kwaɓe fuska tana faɗin, "Umma, ni wajen anti da Dada zan kwana." Sai yarinyar ta bani dariya. In ban yi wasa ba Anim ta ɗauko iya yi wajen ubanta. To in ba salo ba da shi ta saba kwana ko yaushe ta san antin ma. Dariya na yi ya sa yaran suka tsaya suna kallo na. Hannunta na kama da na Musti, Aiman na bayan mu zuwa ɗakin su. Lokaci ɗaya ina faɗin, baki san ba kyau yaro ya kwana inda babba yake kwana ba? Na faɗa ina zama gefen ƙaramin gadon Anum. Cikin kallon na ta ce, "Umma, to ba Ahmad na kwana a wajen ki ba?" Kai na girgiza ina dariya. Anum akwai kalkalin baƙin baki magana. Na ce, shi bai girma ba ai. Bai kai ku girma ba. Da shi ma ya kai kamar Musti ko Anum ɗina, zan daina kwana da shi, zai dawo cikin 'yan uwansa. Za ta ƙara magana na dakatar da ita da faɗin, sai gobe sai mu ƙarasa Anum, yanzu dare yayi, gobe akwai makaranta. Ku sanya kaya, mai jin fitsari ya shiga yayi kafin mu kwanta. Kafin ku kwanta. Suka amsa min da su. Na saka ma Anum da Musti kayan bacci. A raina ina tunanin in na yaye Ahmad ya ƙara girma zai dawo kwana wajen su Amir. Ita kuma Anum lokacin da ta ƙara girma ita mace ce, sai na cire ta cikin 'yan maza na koma muna kwana tare. Sai da na tabbatar da sun kwanta mun yi addu'ar bacci, na tsaya muka shafa jikinsu, sannan na baro ɗakin na koma nawa. Ni ma na yi shirin kwanciya. Yau da wuri bacci ya kwashe ni. Ƙila saboda na gaji ne sosai. Sannan abin mamaki har baccin rana na yi, amma kuma na sami isasshen bacci da daddare. Da safe ma kamar jiya ne, har su Amir suka tafi makaranta ba su fito ba. Haruna mai adaidaita sai da ya yi min maganar kuɗinsa, ya ce a yi ma mai gidan tuni tunda ya ga yana gari. Na ce zan gaya mai insha Allahu ya yi haƙuri. Kamar jiya yau ma har ƙuryar ɗaki na kai musu abin karyawa. Ita Zainab tana toilet kamar yadda ya ce, ban jira ta bai na yi fitowa ta. Albarkacin Zainab har aka kawo masu Amir chips da pizza, sai kuma suka tarar da su Anum ɗin sun yi bacci. Ya Ishak shi kaɗai ya shiga ɓangaren sa, ita ta tsaya tana waya. Na ji dai tana ta ambatan wani suna Daddy, tana magana cikin shagwaɓa irin na 'ya'yan gata. Sai da ta gama sannan ta ɗaga min hannu, sai ni ma na ɗaga mata. Amir ya fito da hannu ya jawo ya zo wajenta, tana mai magana, ni ban ji me take faɗa mai ma ba. Ta miƙe tana kallo na, ina ga abin gugan da ta ga ina yi ya bata mamaki. Kusa da ni ta ƙaraso da takalminta mai tsini ta duƙa a gabana tana faɗin, sannu fa. Na amsa mata da murmushi, kallo na ta yi kafin ta ce, hannunki da bayanki ba sa ciwo ne? Ba mai wanki da guga ne? Sai ta karkato kanta tana faɗin, kina ji na? Sai ta ma bani dariya. Cikin yanayi na nace, ina jin ki mana, ai ina jin magana in kika yi a kusa da ni. Kai ta jinjina kafin ta ƙara kallo na ta ce, sannu fa. Na ƙara amsa mata sai ta ce, kina ƙoƙari fa, na ji daɗin girkin ki. Inda Abuja kike da kin samu kuɗi. Gidajen mu duk kukus suke ɗauka. Sannan irin ku kuna samun aiki a manyan restaurant wajen saida abinci, kin gane? Ta faɗa tana kallo na saboda Hausan nata sai a hankali. Bai zauna ba sai na ɗaga mata kai alamun ina jin ta. Sai kawai ta ci gaba da faɗin, me yasa ba za ki yi karatu ba Fa'iza? Na tambayi Honi ya ce ke ce baki so wai. Sai kawai na kalle ta, abin da na lura da Zee ɗin mace ce faran-faran, ba ta da girman kai ko ɗagawa, sannan ita kai tsaye ce, duk abin da ya shige mata duhu sai ta yi maganarsa. Shi yasa ban damu da maganarta ba, sai na yi murmushi kafin na ce mata ba ni bace ba na so, karatun ne bai dace da ƙasƙantattun mata irina ba, waɗanda ba su da gata sannan masu nakasan ji irin ta lalura ta. Kallo na ta tsaya yi tana yi, ina ganin bakin tana motsi ta kasa magana. Ita kuma tana so ta yi magana amma Hausan bata san yadda za ta na gane ba. Muna cikin haka ne sai ga ya Ishak ya leƙo ya kira ta, sai ta tashi ta tafi, amma sai da ta waigo ta kalle ni. Ni ma na kalle ta ina tunanin mamakin magana ta take. Yo menene ban sanin mata ba. Daga nan ba mu ƙara haɗuwa ba sai da safe da za su tafi. Misalin ƙarfe 10 na safe, yara tuni sun tsufa a makaranta. Ganin har suna shirin tafiya ya sa na yi mai magana Haruna. Ina ga saboda a gabanta ne ya sa bai yi faɗa ba. Ya cire 14,000 ɗinsa ya bani saboda duk wata 8,000 ne. Sannan ni kuma ya bani 3,000 na riƙe a hannuna, wai ba shi da kuɗi. Ni dai na amsa ina godiya. Zainab ta bani hannu mun yi musabaha tana ce min sai na ganki kun zo min hutu Abuja ke da yarana. Murmushi kawai na yi mata. Ta ɗauki Ahmad har gaban gidan na raka su, ko saboda ganin ta ne yasa ya buɗe gate ɗin da kansa. 5,000 ta ba mu Ahmad sabbi ta ce ya raba shi da Salim. Har motar ta bar harabar gidan tana ɗaga min hannu, ni ma ina ɗaga mata. Bayan sun fice sai na maida gate ɗin na kulle, na koma cikin gida ina sauke numfashi. Ban zata haka amaryan tasa za ta karɓe ni ba, sai gashi na same ta a yanayin da ban zata ba. Da yamma da Haruna ya ɗauko Simon daga makaranta, na basa kuɗin sa yana ta godiya. Anum har za ta min kukan banza don na ce Dada da Anti sun koma Abuja, sai da na yi mata jan ido sannan ta shiga taitayinta. Tunda suka tafi bai kira ni ba, ni ma ban kira ba. Na dai san shiru Lafiya ne. Inda ba lafiya ba da na ji labari. Sai ni ma na kama kaina na ci gaba da kula da kaina da 'ya'yana. Tafiyarsu da sati ɗaya sai ga Gwaggon Karofi ta zo min kamar daga sama. Na yi murna ganin ta har ban san yadda zan kwatanta.